Farauta suka yi wannan halbi. Akwai kuma wani abin da suka yi, wani ƙoƙari da suka yi lokacin da ɓarayi na matsa ma fataken Sakkwato masu zuwa Kano. To sai aka samu wuri nan a Daudawa inda ɓarayi ke tare mutane suna masu illa.
Daudawa nan
Eh, ita. To ita wannan da shi aka ce, amma ita farautar an yi ta bisa doki, ita farautar mutane ce.
Ta gayya haka.
Eh, a mutane ɓarayin su ake so a yi maganin su su bari.
Okay, to na Su ba abin da suke.
Eh, to tun daga nan kayan su tahi anti da likafani da abin gina kabari. Wato kan abin da ake so za a je a yi yawa su duk ɓarawan da aka kama kashewa za a yi.
To na wani tsaya da Inna lillahi.
Eh, kashe shi za a yi saboda
Amma duk da haka sai an mutunta shi a sa shi cikin likafani.
Eh, za a sa shi likafani sai a rami a rihe, amma kashewa za a yi. To wannan ma sun je a nan da suka je sai kuma aka da mutanen sun kare sai aka kama neman naman daji.
Kayya, wato an dai nasarar kama ɓarayin a wani lokaci.
An kama su duka, ai an kore su hanyar ta zauna lahiya a lokacin. Amma kuma an shi suka daga suka ga abin suna jin daɗin ta sai suka shiga farauta.
Kayya.
A wannan farauta ce ai wannan ya fare mashi kiɗi a Ira Mai Komo.
Ira Mai Komo.
Eh, zaka ji farkon waƙa yana cewa mai ba da nama ka bi da maza ba su bi da kai ba. Zaka ji na mai wannan cewa mai ba da nama.
Ka bi da maza.
Dan duk inda ya zauna ko maƙwabtaka kake da shi zaka ci Naman daji.
Sai ka ci nama. Ita ma wannan waƙa zan sa masu kallo ita insha Allah, dan na san za su buƙace ta.
Eh, zaka ji na ce mai ba da nama ka bi da maza ba su bi da kai ba. To wannan da gaske ne, duk inda yake da zama ko zai kwana biyu uku. To gaskiya mutanen da ke tare su za su ci naman daji.
Sun huta da sai naman miya ke.
A ba za su ci ba. Na ga maka ko a nan garin yakan kaso gwanki ya zo da shi gidan shi ya yanka ya raba nama.
To yanzu dama nan za mu zo. A cikin shirinmu da ya gabata ka ce akwai gwanki wanda kai karin kanka ka san gwankin nan da idan rana ta buge shi sai ya dinga ɗiga.
Abin kan.
To wai shi wannan gwankin Kan gwankin. To wai shi wannan gwankin shi ma halbo shi aka yi kuma nan kusa aka halbo shi ko koya abin yake ne?
Watakan abin da mutane ya kamata su sani, lokacin da ake ba suka yi rayuwa suna matasa ƙwarai za a faɗi. Namun dajin waɗannan duka da muke faɗi yanzu kusa suke da mutane.
Ba nesa suke ba.
Ba nesa suke ba.
Na lallai. To yanzu labba idan sarki na ƙala suna nema su kashe zaki ko giwa ko wani abu. Wallahi kuɗin da suke kashewa sun ishe ni jari.
Eh, gaskiya ne.
Su kashe su biya jirgi su ko ai dogon zango da mota. Wallahi wannan kuɗin aka ba mutum su ishe shi jari.
Ah, wannan gaskiya ne.
Amma wancan lokacin yanzu an ce man akwai wata magana da muka taɓa yi da kai ko cikin Bishan FM ne na ji kana cewa nan bakin Shinkahi nan suke kashe barewa.
Nan ba Sarki Dukko yana ta farauta asuba.
Shinkahi suke kashe barewa.
Diyancin su zaɓen daji nan dajin gwamna ake kashe. Ka san dajin gwamna?
Na san dajin gwamna yana ke nan wannan.
To ga To nan sarkin bindiga ke zuwa, sarki ke aiko mai ya ce yana son yau a mai miyar na baɗa.
Sarkin bindiga wannan Na baɗa, eh.
Eh, sai ce yana son a yi mai miyar zaɓen daji.
Kawai sai a ce can.
Da ya je sa bindiga gwam shikenan sai kwaso ka. Ba nesa ba ne ba. Sannan nan cikin garin Katsina ga unguwa nan Sabon Layi.
La hawla wala quwwata.
In magariba ce baka iya hita zuwa Sabon Layi, kuraye za su sun taho.
To da daji ne wurin.
Daji ne sosai, ai ba da daɗewa ba duk a nan wuraren suka hau sosai, daji ne.
Allah akbar.
Ga wannan shekara yanzu ana magana kusan shekara kusan 100 ba kaɗan, 90 da wani abu ne ake magana.
Eh, gaskiya.
Saboda sun yi rayuwa 100 ba wani abu, 90 da wani abu ne, saboda sati wani abu ne suka hita wannan farautar.
Kayya.
Eh, sati.
Kenan shi lokacin da ya rayu da Sarki Dukko, shi Shantali yana matashin shi. Yana ma yaro za a ce tunda To duk wannan abubuwan kamar bai ritsa 20 ba.
Yana matashi. Yawwa, yana yaro. Eh, bai ritsa ba.
Yadda yake wannan jarumtai.
Eh, ai ya yi shahara da jarumtar ta zama daidai saboda shekarun shi sun kusan kai 40 kuma gashi da ƙarfi ƙwarai sosai dai cikan mutum zamanin Usman Nagogo.
To wai labba tsaya. Ni akwai wani labari da na taɓa ji, ba kai ka ban labarin nan ba, ban sani ba kila ko ka taɓa jin labarin. Tunda kana ka san dai Shantali horon sani kuma bakin gwargwado ka san iya abin da ka sani na tarihin Shantali. Wai an ce wata rana an taɓa zuwa wani taro a nan Najeriya nan, aka ce sarki ba zai shiga ba. An ce Shantali hannu ya sa haka ya gaggaba wannan ƙofa ya aje ta gefe Shantali.
Eh, Shi wannan ba taro ba ne ba.
Ya wannan abin ya kasance?
A taron ana iya cewa taron ne, meeting suka je Abuja da shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha. To sai daga inda suka gama meeting ɗin sai sarki ya wuce masarki, daga nan zai taimi ran Juma'a ne zai taimi masallacin Juma'a. To sun tafi cikin lokaci, amma saboda lokacin Abuja na da traffic sosai, akwai hanya na da matsalar Sosai. To sai ba su samu isa masallacin ba har aka kabbara sallah. Wannan babban masallaci na Abuja. To da suka je, sai aka samu motar ta kai inda sarki zai hita, sai suka tafi ga ƙofar da zai shiga. To akwai wannan jami'an tsaro na DSS sun tare hanya daidai ƙofa, an ma rihe saboda shugaban ƙasa ya riga ya shiga. To da aka zo wurin aka tsaya, sai ya zo, sai Sarkin Katsina Muhammadu Kabir, Allah ya ji kanshi, ya ce a me shi na ya zauna.
Muhammadu Kabir kuma, okay, to.
Shi, eh.
Eh, na gane, baban wannan ke.
Baban na yanzu, eh.
Baba, na gane.
Sai ce a me shi nan ya sallah, ya ce a. Sai Allah gazo ya ce mai a'a, sarkin binni baya sallah a waje, ciki zaka shiga.
Wai cikin masallacin?
Cikin masallaci.
Yake so Bai yi wa tsara ba.
kuma ƙofar gida ba. Eh, ya ce sarkin binni ba za a yi sallah waje ba, ciki zai shiga. To kawai sai ya tura waɗannan DSS Ai bindiga ba ta kama shi, tun da yake bindiga ba ta kama shi.
DSS. To shi bai tsoron bindiga? Ko da yake?
Bindiga ba ta kama shi.
Kai, Allahu akbar.
Kuma ya san ta gaske, ya san ta wasa, ya san
Mu tsakani da Allah laba kun more mu. Dan ni magana ta Allah, da a ce na raye so, da a ce irin nayi wayo sosai sosai da shantali, ka kila ni ma bindiga nan ne da ta ba kama ni.
To wallahi bindiga ba ta tashi nan. Bai in bin ya bai su ba ma ba ta tashi kwata kwata, ko kai ka zo da ita.
Shikenan. Ta zama La hawla.
Eh, ba ta kama shi. Ya tura nan DSS ɗin, sai ya kama ƙyauren rabi na guda, sai ya girgiza shi ya aji.
La hawla.
Da girgiza shi kawai sai ya saki, sai ya aje shi gehe, sai ya ce mashi mu je, Allah ba sarki nasara. Sai suka te, sai dai kai shi sahun gaba wancan inda su shugaban ƙasa.
Jiyar ratsa mutane.
Ya buɗe sarakuna haka, ya ce shiga, ya shiga.
To wai shi bai tsoron wadawa wa'annan sarkin?
Watakan yana da wata tsaraka, in ka dafa shi da mugunta sai kama shi sheka.
Inna lillahi.
Nan zaka zube, nan inda kake nan zaka zube, ba ƙara amfani, sai ya ce ka tashi.
Inna.
Wannan akwai ta.
In bai ce ka tashi ba, nan zaka ta zama.
In bai ce ka tashi ba, ba za ka tashi ba, kana nan.
La hawla wala quwwata illa billah. Kai.
Wata rana an yi Yana gona, sai ana ta aikin gona, sai ya ji ya gaji, sai ya tafi gindin wata tsamiya, sai ya ajiye, cire hula ya ajiye, da ya shara dama yake aikin gona, sai ya kwanta nan ya dan huta, a tashi a cigaba da aikin gona.
Yana mazan ƙwarai ma.
Shikenan, akwai wanda suka tai tare shi, shi kuma yana gehe, shi ma ya zauna.
Ya zanna.
Shi ma ya zauna, eh, amma ba cikin 'ya'yan shi bane ba.
Eh, na gane.
Yana nan zaune, yana nan kwance, sai ɗan gyangyaɗi kama shi haka. Shi kuma wanda ya tsaye yana ta kallon shi. Sai kawai sai kawai ga ta gamshiƙa.
Shi wannan abokin Macijiya.
Eh, daga sama ta taho, ta taho shi. Sai ya ce, yana kiran shi, yana cewa ga maciji nan, ga maciji nan. Sai ya buɗe ido haka, sai ya ga maciji, sai ya ce ka dala ƙyale shi, shi ma huta yake, mu ma huta muke. Da maciji ya zo haka.
Wai da shi ya talin.
Eh, da maciji ya zo ta haka daga sama, ya zo ya hau jikin shi, yana saman kamar yan shara, kaga yan shara ai hannuwa buɗe suke.
Inna.
Sai macijin na taɓa hannun shi, ya faɗi ya mutu.
Inna lillahi wa inna
Da taɓa hannun shi haka, eh, amma da ya taɓa rigar bai mutu ba. Amma yana zuwa taɓa fatar jikin shi.
La hawla wala quwwata.
Kawai sai ya faɗi ya mutu.
Macijin.
Macijin ya faɗi ya mutu.
Kayya.
Ya yi abubuwa, na ce maka, da yawa. Akwai wanda ya yi marantsuwa ma. Wani abu ya faru a fadar Katsina, wani ya yi soye mai kamar haka, Ko gadara ko cin mutunci haka.
Gadara. Ko cin fuska.
Cin fuska. To kuma lokacin za su yi wata tafiya zuwa Kaduna, zamanin Sarkin Katsina Muhammadu Kabir. To a ƙa'ida shi ya kamata ya shiga gaba, sai zo Eh, sai zo cire ta, ya sa aji takalma, an sa mai jikar shi a motocin masu tafiya.
Shi Shantali.
Sai zo ya cire takalman shi ya da shi kuma yana ya shiga ciki.
Shi wancan mutumin.
Eh, ya shiga ciki saboda halin rayuwa ne, ba za mu ambaci sunan shi ba, amma duka na san abin da ya faru. To sai ya zo, da ya hito daga cikin, suka hito tare da sarki, sai ya ga takalman shi ƙasa. Ya ce ma direban sarki, wa hiddo mai takalmi waje ƙasa haka? Sai aka ce ai wani ne. Sai ce to shikenan. Sai ya ce ma Sarkin Katsina Muhammadu Kabir ne. Sai ce ku tai, ni ba zan je ba.
Lokacin sarki Amma Usman ya wuce.
Eh, Kabir. Eh, ya wuce.
Shiga zamanin.
Ya ce ni ba zan ce ba. Sai sarkin ya ce mashi lahiya? Ya ce a ba komi, ku tai. Sai ya juya ga wancan wanda ya cire mai Mai takalman.
takalma.
Sai ya ce mashi mota kake son shiga gaba? Ya ce to ka je, za a tai da kai Kaduna, amma ba da a dawo da kai ba.
Ba za a dawo da
Haka ya ce ne, ya ce kuma daga yau da kun yi ta ƙofa tsoro ka gama sarauta wannan wadda ka take, ka gama ita haka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To shi me bai nemi sulhu ba a wannan?
Ba ya riga shi an tada mota ma ya shiga kawai suka tai, bai nema ba kina ya
Kayya. Shi ma kila gani yake lokacin karen shi a
Yawwa, haka.
Haka wannan abin ya jawo. Kuma shi lokacin a shi Allah gaza ya zauna da baban wancan, baban shi.
Baban shi, baban shi.
Baban shi sun zauna tare wuri guda.
Maza
To sai ƙyale suka ce. Wallahi Bahaushe suna Kaduna aka sallamo shi, kuɗin mota aka bashi, aka ce an kore.
Inna lillahi wa tun daga nan ma za OSG shi.
Da Eh, akwai wani abu da ya faru da ya dawo daga bai je gidan shi ba, sai ya cire babban riga da rawani ya ba Ya ba 'ya'yan shi, ce a mai akai mai gida.
Shi Shantali. A kai mai gida.
Sai ya zo aka ɗaukai da mashin. Akwai abubuwan da nake tsallakewa cikin magana saboda halin rayuwa yau.
Na gane, Na gane, na gane.
Aka ɗaukai da mashin aka je da shi nan, in ka je Lambar Rimi, akwai wata hanya hannun dama in daga nan ka tafi.
Na gane.
To suka bi nan, sun yi tahiya za ta kai kamar ta awa 4 Suna tahiya a mashin.
A mashin.
Suka je wani wuri kawai ce a tsaya. Ana tsayawa kuma da safe ne. Ana tsayawa kawai, shi wanda ke tahiyar, wanda ya kai shi, shi ke gaya mana wannan. Kawai sai shige cikin wata kuka. Kuka ce katuwa ya shige.
Kuka ko kogon kuka?
Iccen kuka.
Na gane.
Katon kuka. Kawai shige, bai hito ba sai bayan isha'i.
Kai, ina sa
Shi wanda ya kai shi yana nan.
Yana La hawla wala quwwata.
Yana hitowa. Magana kawai da ya mai, kai ni gida, bai ƙare mai magana ba.
Har ya zo ya kawo shi gida.
Ya ce tun da ya kalle su ɗaya bai da ya ƙare haɗu.
La hawla wala quwwata.
Eh, wanda ya kai shi. To da ya zo sai ya kai shi, yana ajiya ƙofar gidan shi, har ƙofar gidan shi ya zo da mashin, lokacin ana lungu ba. Yana ajiya ya hita, ba ban kwana ma, kawai ya shige gida.
Bai ƙara ce mai komai da
Wani shekare da safe aka aiko da wannan saƙo, mutumin na an bashi kuɗin mota ya dawo, an kore. Kuma wallahi bai ƙara wannan sarauta ba har ya mutu, har suka mutu su duka.
Kai.
Wannan sarauta bai ƙara ta. Yana da abubuwa, akwai wasu mutane wanda ke ɗan yana shawara da su kuma suna bashi magana yana ɗauka. To daga baya yana da aminai, yana da zumunci, kuma yana jin magana.
In aka gaya mai.
Eh, in kana na gaba gare shi. Kuma yana da zumunci. Saboda na gaya maka.
Dama ka haifi.
Eh, da mahaifin shi da 'yan gidansu duka, mazan da mata, kusan duk hannun shi suka rasu.
Allah sarki.
Kuma iya abin da duk yake iyawa, kuma Allah ya ɗauka kai. Allah ya azurta shi, yana da arziki sosai, yana da arziki, mutum ne mai arziki. Da haka yana ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwan shi duka, har wasu ma daga ciki waɗanda 'ya'yan 'yan uwan shi ne, bai barin su ta gayyara. Kuma duk wani abu da ka sani na in dai shi zai ma, to zai iya zuwa yi ma. Akwai wani abu da ya faru, wani yaro zamanin Galadima Abdullahi Sani Mahuta. Sai a Galadima Abdulmumin a Malumfashi. Ka san akwai wata makaranta nan Bode ta Malumfashi.
Malumfashi, na santa.
Sai wani yaro ya je ya yo abin da yaron ya yi. Shi ma yaron ba zan kawo musu san shi ba saboda ya girma, ya zama mutum yawa, kuma yana da zuri'a shi ma da yawa.
Kuma wancan kila abu ne na yarinta ko wani
Na yarinta ne da gaske, yawa. Sai ya sa yana ganin kamar ya isa. Sai ya sa aka kama wani rago a cikin garin Malumfashi. Sai suka kawo shi makaranta, sai ya ce a yanka. Yan makaranta suka ta jin tsoro, ce a bashi wuka ya yanka rago.
Shi yaron?
Eh, aka gasa rago makaranta, aka ci, aka yi kamar dan bikin nan na yan makaranta.
Aka yi badago.
A gama. Mai rago ya ta nema, ya ta nema, sai aka samu labari cewa yan makaranta su suka yanka rago. Shi kuma yaron ɗan nan Katsina ne, uban shi ma yana da sarauta. Sai aka ba yaro takarda.
Ta kora.
Eh, an kore shi makaranta ita yi, kuma Galadima ya san magana. Shikenan, da aka ba shi takarda, ka san yan makaranta, wani za ka ga yana da wayo, wani bai da wayo. Sai yara abokai suka ce, za kawo takardar nan mu. Sai lokacin ba seal take ba, takarda ba a lulluɓe ta ba.
Ta envelope.
Eh, ba a lulluɓe ta ba. To sai suka karanta, sai aka ce ga yana an koro shi saboda ya yanka ma wasu mutanen Malumfashi rago, kuma ana so iyayen shi su kawo shi, za a hukunta shi kuma su biya ragon. Aka rubuta har kuɗin ragon a cikin takardar. To sai yan makaranta suka yi ta ba da shawara ina za a yi, ce dole sai ka zo Katsina. Ya ce to shikenan, zai zo. Da ya zo Sai te gidan sarki, da zo gidan sarki sai baban shi bai zo ba. To sai Shantali ya gan shi, ya san shi, sai ya ce mashi, "Kai wani, zo." Sai yana zuwa, sai ce, "Me lahiya? Kai da kuna makaranta, me ya kawo ka ka zo yanzu ba lokacin hutu ba?" Sai ya ce, "Baba, kaji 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 abin da ya faru." Sai ya ce, "Subhanallahi, to ai ni ko zan maida ka makaranta yanzu, mutai."
Kai, tun kayan baban nashi yanzu.
Sai ya ɗaukai ka koma Malumfashi. Da aka je Malumfashi, muke ne makaranta da yaro, sai ya nihi gidan Galadima. Da zuwa gidan Galadima kawai sai ya ce, a Sarkin Katsina ya aiko mu, ya ce duk laifin da yaron nan ya yi ka yahe mai, amma bai hana a hukunta yaron ba.
Babban magana.
Eh, sarki bai hana a hukunta wannan yaron ba.
Eh, amma da
Abin da ya yi laifi, amma duk laifin da ya kai za ka ɗauki nauyin laifin.
Shi zai biya rago dai kai.
Shi Galadima ya ce to Galadima ya ce ya da iya.
Bai tunanin ba da shi kenan.
Sai ya ce amma duk da haka Dan makaranta su san manya sun san magana, mu tai da kai makaranta.
Saƙon manya. Gaskiya ne.
Aka kawo mota, aka shiga da shi, aka tafi makaranta. Sai aka zo aka samu principal ya gansu, saboda ana girmama manya. Ya hito ya tare su, aka shiga, aka ce a shiga ofis, aka shiga, ga shi zaune. Aka mai da magana, aka mai da magana. Shikenan, sai principal ya ce to a kira assembly, saboda da makaranta sa abin da ya faru, dan kada wani ya ƙara. Ya ce wannan yayi daidai. To yanzu daga cikin ofis ɗin principal aka yanke hukunci za a yi min bulala 20. Shikenan. Shi alaƙa da nan bai ce komai ba, saboda ga Galadima Alumini shi yanke hukunci, ce sai a mai bulala 20 gaban ɗalibai. Aka yi abin da na da aka ɗaga shi.
Aka yi mai jirgi.
Saje ya zo ya zane shi, ya yi bulala 20. Har tsaya makaranta duk sun let down. Lokacin ana let down saboda ga manya. Sai Allagaza ya ce to ni ma da na kawo shi, ina son saje ya dawo ya kare mai 12 saboda ya yi laifi.
Ka
Aka sake ɗaga bai isa ba, aka sake ɗaga shi, aka yi mai 12, ya bar yaron.
Hukuncin da ya sai an yi
Wannan abun sarkin ma bai sani ba, amma kawai abin da ya kalla abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Wannan da nake ba da wannan labarin wanda Shantali ya taimaka, babban mutum ne yanzu.
Allah akbar.
Babban mutum ne, har ya kai darakta a federal government.
Kai. Babban magana.
Darakta ne yanzu. Babban mutum ne sosai. Shi zan ce maka babu kama suna.
Ba kama su.
Amma wannan abin da ya shi ya dawo da hankalin shi. Kaga in ka kalli cikin magana akwai an ari bakin sarki to amma kuma shi ya jawo yaron ya shiri.
An yi kamata ba. Gaskiya ne.
Ya zama mutumin kirki. Yanzu wallahi tallahi in ka gan shi daga gida sai masallaci, kuma babban darakta ne a federal government, a federal government yanzu haka.
Gaskiya ne.
To yana da irin wa'annan abubuwan sosai, kuma ba ni iya gaya maka iya adadin mutanen da ya samu mu aikin gwamnati.
Shi Shantali.
Wallahi ba ni iya gaya masu yawansu, wallahi ba ni iya gaya.
Ya dai taimaki al'umma. Ina fahimce ka.
Ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba, ya taimaki mutane sosai.
Allahu akbar.
Kuma na gaya maka akwai 'ya'yan shi kahin wa'annan na baya su girma, irin su wanda zaka gani su Tukur, duk daga baya ne. Ai akwai waɗanda su Aminu, duk daga baya ne. Amma akwai wancan manyan, akwai maza da mata manyan na farko suke kai mai tun da yake da 'ya'ya, suke ɗaukar jikka shi in ko halbi za yana da jikka guda biyu. Akwai jikka musan ko mai ciki ba, sai kuma akwai jikka To
Yo, magani ne. Dispensary ce ɗan sarki na kala.
Akwai kuma jikka ta bindigogi na bature wa'anda ke hannun shi, wanda sarki ya bashi guda biyu, da single barrel da double barrel, duka yana da su.
double
Sai kuma yana da adaka, tsohuwa adaka shi. To wata sa ita ce za ga cikin yaran mai ƙarfin shi ke rata sauta nan, sai rata sai a ce da ita. Wa'annan bindigogin guda uku, in yi shiri zai farauta, za ga nan ya rataya wannan guda biyu nan haka, sai ita wannan ga hannun shi.
Single ɗin da double. Single ɗin da double Sai ita madaga da hannu.
Da double ɗin kira ta wuri guda. Sai ita wannan ga hannun shi, kuma ya haji da ita.
Ita a haba mala, ana ma magana da ta Hausa nan dai tana nan dai ba ta ba.
Ya ma Tun da yake halin bai taɓa rabuwa da ita ba.
Allah.
Ban san yanzu inda take Harbi
To wai ita ba harbi ɗaya take yi wala ba sai ya ga masu wanda in yayi halba zai ƙara halba, amma ya
Ai ita wannan ko tsara ka gari ka in ba ta su sosai ba, in ya halba ita tashi.
Allah.
Allah ya tashi.
To.
Kuma shi gidan shi in yana dawon wuta, zaka iske kawai yana wani Akwai wani wuri ma inda yake zama ne yake dawon wuta, da kanshi yake dawon wuta, da kanshi za ga yana dawon wuta, yana yi na gama.
Shi ke abin shi da kanshi.
In lokacin da akwai lokacin da muka taɓa iske shi yana Ya yi wannan barudu.
Daka barudu.
Yana ya gama daka shi, an haɗa shi.
An shanya shi.
An shanya shi. Ana rana lokacin kawai ya kama da wuta.
Inna. Ai shi dama haka yake kayya.
Har tabarma ya ci. Ya bu.
Ai shi haka yake shi. Ba ga maciji da wuta.
Ya kwashe. Kawai aka ce me ya ce ya makan shi, aka ba a sake da.